Duk gidan da aka same shi da waɗannan ababe, watakila su kai biyar, to wannan gidan gida ne na alheri. In aka yi sa'a, ƙilan a cikin gidan ma akwai waliyun lahi, akwai waliyin Allah, akwai bawan Allah, akwai mai kima da daraja ƙwarai da gaske a cikin wannan gida a wurin Allah. Domin mina sunna, abin da ya tabbata shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa mathalul baitin ladhi yazkuru Allahu fi, misali bambanci gidan da ake ambatan Allah a cikin wannan gida, wal baitul ladhi la yazkuru Allahu fi, da kuma gidan da ba ambatan Allah a cikin wannan gida, kamar salil hayyi wal mayyit, kamar misalin maraye da matacce ne. Gidan da ake karanta Alkur'ani ko ake ambatan Allah ko ake yanzu wannan muhadara da muke zama muke karatu, a karanta ayoyi da hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan gidan ya nuna cewar gida ne mafifici a wurin Allah, kuma duk wani gida da ba shi ba bai kai shi wannan gidan a wurin Allah ba. Bambanci da fifiko da gidan da ake ambatan Allah da gidan da ba a yi, kamar misalin wanda yake a raye ne da kuma matacce, suna daidaita? To shine misalin kenan. So abin tambaya a nan, kowannenmu sai ya tambayi cewa, okay, ni gidana ana karanta Alkur'ani a cikin gidan? Gidana ana tasbihi da hailalla da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidana, ko kuma ba a yi? Idan ba a yi, to wannan gidan ya zamanto mai karamcin alkhairi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin mataki na gaba, ij'alu min salatikum fi buyutikum, ku sanya wani yanki na sallolinku a cikin gidajenku. Ana nufin salloli na nafila. Mata kuma daman sallolinsu majority gaba da a cikin gidaje suke. Ku sanya wani yanki na sallolinku a cikin gidajenku. Fa inna baital ladhi la yaqra'u fihi alquran, domin duk gidan da ya kasance ba a karanta Alkur'ani, ba a ambatan Allah, ba a nafilfili a cikin wannan gida, ya qillu khairuhu, alherin gidan yana takaita, wa yaksur sharruhu, sharrin gidan ko kuma sharri ga gidan ko sharri ga mutanen gidan yana yawaita, wa yadiqu ala ahlihi, kuma gidan zai kasance yana kasancewa ma'abucin kunci ga masu gidan. Saboda haka kowannen mai tsaya ya duba ya ga, a gidana yana ana yawaita ambatan Allah ko ba a yi? Domin can da manzo Allah ya fada yake cewa ij'alu min salatikum fi buyutikum, zace wala tattakhizuha quburan, kada ku riki su gidajenku su zama ko su kasance tamkar kaburbura. Me yake a cikin kabari? To bayan da azaba, duk wanda aka sashi a cikin kabari a zauna ake sashi ko a kwance? To duk gidan da ba a ambatan Allah a cikinsa, wannan gidan tamkar kabari ne. Saboda mene? Saboda duk wanda aka kai shi a cikin kabari, abin da ake yi kowa ya sani, kwantar da shi ake yi, sannan a biyo da itace a rurrufe shi. So da haka duk gidan da ba ambatan Allah, duk wurin da ba ambatan Allah, to tamkar wannan wurin kamar kabari ne. So shi yasa yana daga cikin alamomi da ke cewar a gida ne da ke ɗauke da bayin Allah da mutanen Allah wa'anda Allah yake kishin su. Kun san Ubangiji da kansa yana cewa a hadisul kursi ne, yana cikin Imam al-Bukhari, man adali waliyan faqad azantuhu lil harbi. Duk wanda ya fito na fito da waliyina, bawan Allah, mai ambatan Allah, mai karatun Alkur'ani, mai tsayuwar dare, makusanci ga Ubangiji. Domin duk yadda ka ambaci, duk yadda ka nemi kusanci da Allah, fiye da haka Allah yake kusanta ka. To duk wanda ya fito na fito da bawana, to ya shirin yaƙi tsakanin shi shi da Allah. Akwai da yaƙi da Allah? Ba zai yiwu. To haka taɓa bayan Allah yake. Mutane ne suke yin wasa. Babban lamari ne kuma.
Kuma akwai mataki da za ka iya kaiwa ka zama kai ma kanka waliyullahi ne. Wala Allah kilan ku ga a gida din da muka ambata, a shi mai gidan ne yake ma'abucin karanta Qur'ani, sallar dare da sauran abubuwa na ambatan Allah. A'a, wataƙilan kuma iyalin ce, uwar gidan ce take da wannan baiwar. A wala Allah kuma daga cikin 'ya'yan da suka haifa ne sai su zamanto su ne makaranta Alƙur'ani, su ne ma'abuta ambatan Allah, su ne ma'abuta su tashi tsakiyar dare suna karanta Alƙur'ani mai girma. Domin duk gidan da mashtama a qaumin fi baitin min buyutillah, waɗansu mutane ba su haɗu ba a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, ya taluna kitaballah, suna karanta littafin Allah Alƙur'ani mai girma, wa ya tadarasunahu bainahum, ko kuma suna yin darasin littafin Allah ɗin a tsakankaninsu, ana karanta ana fassara kamar yadda muke ɗin nan. Mutane ba su yi haka ba face illa nazalat alaihimus sakina, face a natsuwa, as-sakina ta sauka zuwa gare su. Wala Allah akwai a ce miji da mata ne kullum cikin fada, cikin fitina, an rasa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a gida. Ba mamaki saboda karamcin ambatan Allah ne ga gidan ya kawo haka. Wala Allah a yara ne, 'ya'yanki ne, kullum za ku ga da yawa mata suna wannan korafin cewar 'ya'yanta kullum fada suke yi, ba sa jituwa a tsakankanin su yaran. Ba mamaki abin da ya hana wannan 'ya'yan naki su tsaya su ƙaunaci juna su daina faɗa ɗin nan, akwai ƙarancin ambatan Allah. A yana yiwuwa ku biyu ne ga mai gidan, ko uku ko huɗu, amma kuma kullum cikin jidali da tashin hankali. Dalilin da yasa gidan aka ƙi zaman lafiya a wannan gidan, saboda a sakina babu, Allah bai saukar da natsuwa ga gidan ba, dalilin babu ambatan Allah. Da ana ambatan Allah a wurin, magana Annabi gaskiya ce, mashtama a qaumun fi baitin min buyutillah, waɗansu mutane zaman ku ku biyu ke da 'ya'yanki da mai gidanku kun zama mutane, ku biyu daga mai gidan zaman ku haka kun zama mutane, a kun fi haka yawa kun zama al'umma. To waɗansu ba su haɗu ba a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, gidanku ma ɗakin Allah ne. Bambancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran manzanni, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya sanya masa duniya ko ina masjidan, masallaci ne, kuma da za a samu yanayi na rashin ruwa za a iya taɓa inga ƙasa a nan a yi taimama. Sauran wanda suka gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibada su dole sai sun je a wuri kaza. Mu yanzu in sallah ta za mu iya tsaya a wannan farfajiyar gidan mu yi sallah mu, kuma Allah ya karɓa. Ba za su haɗu a irin haka ba, ana karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, ko kuma suna yin darasin littafin Allah din a tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakina, face Allah ya saukar da as-sakina, natsuwa, zaman lafiya, kwanciyar hankali, karuwar arziki ga wannan gida. Wa gashiyatuhumur rahama, face rahama daga Allah ta musamman ta lulluɓe gidan. Wataƙilan gida ana fama da kakanikai, abubuwa sun tsaya cak, tunda Annabi ya ce iksuru min tilawatil qur'ani fi buyutikum, ku yawaita karanta Alqur'ani mai girma da askar a cikin gidajenku. Fa inna baital ladhi la yaqra'u fihi alquran, domin gidan da ya kasance ba a karanta Alqur'ani a cikin wannan gida, ya qillu khairuhu, alherin gidan yana takaita, wa yaksur sharruhu, sharri a cikin wannan gida zai yawaita, wa yadiqu ala ahlihi, kuma gida zai kasance ma'abucin kunci ga ma'abuta wannan gida. Wa khaffatuhumul mala'ika, kuma mala'ika ko mala'iku za su zo su kewaye su. Akwai mala'ikun da Ubangiji subhanahu wataala ya tanade su don masu ambatan Allah kawai. Za ku ga mala'ikun suna yawo, suna yawo, suna neman menene? Suna neman ma'abuta ambatan Allah. Duk lokacin da suka tarar da ga wasu nan suna ambatan Allah, sai su zo sai su kewaye su, sai su kira sauran mala'iku su ce masu halummu ila hajatikum, ku zo zuwa ga bukatarku, ku zo zuwa ga assignment, zuwa ga aikin da Ubangiji ya tanade ku a kansa.
Sai su zo sai su kewaye ahlul dhikr, ma'abuta ambatan Allah ne, sai su kewaye su. Rahama na sauka, suna roƙa muku gafara, suna roƙa muku natsuwa, suna roƙa muku arziki, suna roƙa muku ɗaukaka. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma za a ambace su a can mala'iku tare da Ubangiji. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد لهم مغفرة كجبا وأجرا عظيما. Allah ya ce والذاكرين الله كثيرا, masu ambatan Allah da yawa daga cikin maza, والذاكرات, da su ma mata masu ambatan Allah da yawa. Sai Allah ce a'addallahu lahum magfiratan, Allah ya musu tattalin wata irin gafara zuwa gare su da kuma ajiran azima, da lada mai girman gaske, lada mai girman gaske. Eh, lada wa ajiran azima. Bayan ga samun gafara, ga kuma samun lada.